Kaso 99 na masu amfani da wayar Android kuna cikin matsalar da za ku iya rasa wayarku na har abada. Rashin kallon wannan bidiyon da kake kallo yanzu daga farko har ƙarshe, Pocket Tech ne yake magana. A yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku saita wayar ku ta Android, ku saita mata tracking, ma'ana yadda idan kun rasa wayar ku, an sace muku, ku iya tracking ɗinta da kanku, ku iya gano wayar ku, ku dawo da ita ba tare da wani matsala ba. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon nuna muku, kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta domin 'yan uwa da yawa su amfana, da kuma following ɗina a social media da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Pocket Tech. Mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku bi daki-daki, hanya mafi sauƙi. Hanya mafi sauƙi da za ka bi kai tracking ɗin wayarka shine kana buƙatar ka shiga Google Play Store kai downloading ɗin Google Find My Device. Gashi nan application ɗin, ka shiga kai searching kai downloading ɗinsa. Kana downloading ɗin application ɗin, abu na gaba da zamu shine, gashi nan mun download ɗinsa a nan. So sai mu shiga cikin application ɗin. Idan mun shiga cikin application ɗin, abin da nake so ka sani, kana shiga cikin application ɗin zai ce ka sa Gmail account ɗinka, ma'ana email ɗinka. Misali wane wane at misali wane wane at gmail.com misali. Kana sawa shikenan, wane wane@gmail.com. Misali da ka sa Gmail ɗinka, abu na gaba da zaka yi, zaka danna next ɗin nan. Kana danna next sai ka sa password.